Jeffrey Epstein ya kasance shahararren hamshakin attajiri kuma ɗan kasuwa a ƙasar Amurka wanda ya yi matuƙar tasiri a sassa daban-daban na faɗin duniya. Sai dai a bayan fage ya kasance kasurgumin mai laifi, shugaba na wata tafiya ta musamman da ake safara da kuma kwanciya da ƙananan yara mata.
Sex offender Jeffrey Epstein.
Jeffrey Epstein.
Jeffrey Epstein.
Jeffrey Epstein.
Jeffrey Epstein investigation.
An haifi Jeffrey Epstein a garin Brooklyn 1953. Ya kasance yaro mai hazaƙa, gogaggen ɗalibi a fannin lissafi da kimiyya. Ya yi karatu a wata makaranta da ake kira da Manhattan's Prestige Dalton. Sai dai ya zaɓa aji makaranta domin bibiyar wata hanya ta daban, kasuwanci. Zuwa 1972, Jeffrey Epstein ya shiga aiki a wani babban banki na zuba hannayen jari da ke Amurka da ake kira da Bear Stearns. Ya yi saurin sanuwa saboda gogewarsa kafin ya kafa nashi bankin a shekara 1982, bisa kirarin kulawa da biliyon daloli na kasurguman attajirai. Da haka ne Jeffrey Epstein ya tara dukiya za ta kai darajar kimanin miliyan 500 tare da kadari da dama a faɗin duniya, kama daga New York, New Mexico, har da ma wani tsibiri nashi a ƙasar Amurka da ake kira da Virgin Island. Wannan tsibiri ya shahara saboda a nan ne ake aikata kowane mugun laifi. Sai dai arzikin da yake da shi da tasiri sun gaza wajen ɓoye muggan laifukan da yake aikatawa. A shekarar 2008 ne aka fara kama Epstein bisa laifin ƙarfafawa ƙananan mata gwiwa, ko matasan mata gwiwa, domin yin karuwanci. A wani lokaci an yanke masa hukuncin watanni 13 a gidan kaso, sai dai an riƙa barinsa yana zuwa aiki, wato yana zuwa ofishinsa. Zuwa watan Yulin shekarar 2019, manyan lauyi na gwamnatin Amurka sun ƙara tayar da sabon kes inda suka sa aka kama Epstein aka garkame. Sun tuhume shi da laifuka daban-daban, babba daga ciki shine safarar ƙananan yara mata tare da yin lalata da su. A wani lokaci da Epstein yake garƙame, an ci gaba da gudanar da bincike. Da zafi yayi zafi, bincike ya zurfi, kwatsam sai aka samu labarin cewa Epstein ya mutu a sel ɗin da aka rufe shi. Bayan rahotanni sun bayyana cewa ai kashe kansa, kuma a yayin da yake kashe kan nasa ba a samu wata shaida ba saboda gabaki da kamarin gurin ba sa aiki. Hakan dai ya buɗe babin muhawara game da cewa eh, lallai kashe shi akai, saboda akwai wasu da suke da hannu a aikarsa da ba su so allura ta tono garma. Tun daga wannan lokaci ba a sake jin ɗuriya ko in ce batu na Jeffrey Epstein ba, sai dai jifa jifa, inda binciken yake bankaɗo sunayen wasu manyan attajirai da 'yan siyasa daga Amurka zuwa wasu ƙasashen da ake alakanta su kai tsaye da muggan laifukan da Epstein yake yi a wannan tsibiri nashi na Virgin Island. An zarge su da kwanciya, ko in ce lalata, da ƙananan yara mata daga shekara 14 zuwa ƙasa. A wani shekara ta 2026 da muke ciki kuma an sake bankaɗo wasu sabbin bayana, aƙalla shafuka miliyan 3 na bayanai. A cikin waɗannan bayanai an ga gungu-gungu na alaƙoƙi tsakanin shi mai laifin Epstein da shugabannin duniya, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sarakuna da dai sauransu. A ciki har da wannan mutum mai suna Yarima Andrew, kanin sarkin Burtaniya na yanzu. Sannan akwai 'yan kasuwa kamar su Peter Mandelson, Elon Musk, Bill Gates da kuma shi kanshi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda dama can an jima ana zargin sa da hannu dumu-dumu a wannan aika-aika. Duk a cikin waɗannan sabbin bayanai dai an ga wani sabon al'amari da ya matuƙar girgiza duniyar musulmi, cewa Jeffrey Epstein ya samu kyauta ko kuma an sayar masa da wani ɓangare na tsofaffin rigunan ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba dai wanda kuka sani da ke Makka. Wasu saƙonni na imel sun nuna cewa an kai waɗannan riguna zuwa gidan Epstein da ke Florida a shekarar 2017, inda aka bayyana su a matsayin artworks a turance, ma'ana zane ko kuma wani abu na ado da za a iya sagalewa a ɗaki ko falo ko ma'aikata. Haka duk a cikin waɗannan bayanai an ga wani sabon bayani da ke cewa Epstein ya kasance mai shiga tsakanin shugabannin ƙasashen Larabawa da jami'an gwamnatin Yahuda, wato ƙasar Bani Yahudu Isra'ila. An ce yakan shirya tarurruka na sirri, karɓo kyaututtuka daga wannan ya kai ma wannan, har ma da samo DNA sample, ma'ana gwaji ko kuma mu ce wata alama na DNA, wato ƙwayoyin halitta na ɗan adam. Hawalu duk a cikin waɗannan sabbin bayanai a hango hotunan shugaban ƙasa haɗaɗɗen Laraba UAE na yanzu da kuma yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman. Sai dai rahoton sun bayyana cewa ba hakan ke nufin sun kasance abokan cin mushe ba ne. Masu magana kuma na cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Daga makarantar Manhattan zuwa tsibirinsa na Virgin Island, daga kotu zuwa sabbin bayanai da ake ta saki na sirri. Wannan labari na Jeffrey Epstein ya kasance na ban mamaki da ke nuna cewa komun kuɗinka, komun ɗaurin gindi, komun tasiri, wata rana dole ne munanan ayyukanka su bayyana. To sabbin bayanai dai na ci gaba da bankaɗo abubuwa da dama da ke bai duniya mamaki kuma waɗanda ba za a taɓa mantawa da su ba na har abada.